Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Kai tsaye daga bakin mai girma Abba Kabiru Yusuf, wanda aka sani da Injiniya Abba Kabiru Yusuf na daga jihar Kano, wato gwamna kenan da aka cire shi jiya a kotu, wato ya ɗaukaka kara ba tare da ɓata lokaci ba, ya wuce zuwa wato appeal, wanda ya yi bayani kamar cewa insha Allahu nasara tasa ce, sabida abin da aka masa a tribunal court shi bai ji daɗi ba, an zalunce shi. Shi kuma insha Allahu tun da ya wuce zuwa appeal court, yana da yakinin za a ƙwace mishi incin a aikinsa, za a ƙwace masa wato aikinsa kenan a appeal court. Saboda haka shi abin da yake nema a gurin jama'ar jihar Kano, su kara haƙuri kuma su ci gaba da addu'a. Kuma ya ce ba faɗa, ba hayaniya, ba komai za a yi, saboda akwai jami'an tsaro da aka kawo jihar Kano wanda da su sa mutane su shiga hankalinsu. Bai yadda wani tada hankali ko kuma ya je wani abu mara kyau ba. A bar ma Allah komai, kuma insha Allahu za su je appeal court kuma za a judging case, saboda shi ya san cewa ya ci zaɓe kuma ya kara ci zaɓe. Duk wani hujjojin da aka kawo jiya hujjojin ƙarya ne. Me yasa idan za a yanke hukunci da gaske ne, me yasa ba jama'a da kowa da kowa sun shiga gurin ba? Amma saboda shirya munafinci aka zo aka kori mutane, aka cewa mutane su tsaya waje, ba yadda su shiga cikin wato kotun ba. To a mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan wato channel ɗinmu mai albarka. Mu kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku labarai makamancin haka a cikin wannan shafin namu wato mai albarka, JMD Global Link kenan. Bayan haka, mai girma Abba Kabiru Yusuf ya ce an ɗaukaka karan jiya zuwa appeal court saboda ai gaggawa. Abba Kabiru Yusuf ya ce shi ba kansa yake wa abin ba, matsalansa shine jama'ar jihar Kano, shine matsalansa. Bukatansa jama'ar jihar Kano su samu mulki mai kyau kuma su samu kwanciyar hankali kuma su ji daɗi a mulkin su suke tafiyar da shi a jihar Kano.